Gida ɗaya, babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Har kun dawo kenan? Eh mama, ai yau mun jima wallahi. Kin san wannan banzan yarinyar da Ummi su ne muka tsaya suka gama lecture guda, da tuni ƙarfe 5 a nan za ta mana. Tsaki Yaya Kamal ya ja, haɗe da kallon Zee ya ce, "Wai ke wace iriyar yarinya ce? Ba ki da mutunci ko? Wallahi yanzu in ba ki yi sannu ba jikinki zai faɗa miki. Ina ruwanki da yarinyar da dududu bata fi kwana 5 da zuwa gidan nan ba? Ko zamanki take yi ne? To ki yi ƙoƙari Abba ya san kin sa wa rayuwarta ido." Ya ja dogon tsaki haɗe da tashi ya fice. Taɓa baki Mama Jummai ta yi haɗe da cewa, "Ai dama su maza ba su san wani abu kishin kai ba. Ke dalla rabu da shi, shi ya sani." Zee ta ce, "Wallahi mama, na rasa me yasa na tsani yarinyar nan. Da na ganta sai in ji gabana ya faɗi. Uwa uba kuma kyawunta na bani tsoro wallahi." Ke kuwa ina ruwanki da kyawunta? Ba za ki gane ba mama, amma a bar dai maganar kawai. Mama ta ce, "To Allah ya kyauta. Kin san gobe Mahmud zai dawo ko?" Washe baki ta yi haɗe da cewa, "Eh wallahi mama, gaskiya wannan karon ya kamata ki yi wa Daddy magana, ko da zai auri 'yar iskar yarinyar nan Khairat. To a fara bikin mu da shi mana, in ya so sai ita ta zo a ta biyu mana. Kamar kin san abin da ke raina kuwa. Amma wallahi ba zai aure ta ba muddin bokaye da malamai na rayuwa. Yadda ban zauna da kishiya ba, haka kuma 'ya'yana ba za su zauna da ita ba. In dai ina numfashi a duniya. Shi kuma Mahmud ɗin, muddin zai mana gaddama ko ya nuna girman kan ba zai so ki ba, to za mu gama da shi da uwar shi. Wayyo Allah na daɗi mama, ina son ki, ina alfahari da ke a matsayin uwata." Mama Jummai ta yi murmushi haɗe da cewa, "Ke dai Allah ya kai mu goben lafiya. Har girki da wuri za mu shirya, ki je ki kai wa sakaran uwar shi a bashi." Kafin Zee ta ce wani abu, Hafsat ta shigo da uniform ɗin Islamiyya a jikinta. Hakan ya sa suka yi shiru, saboda gaba ɗaya yaran Mama Jummai ba sa son abin da take yi ita da Zee. Hafsat ta dubi Zee ta ce, "Yaya Zee, ga assignment ɗina ki ban anjima please." "Ba zan yi ba. Haka kawai, ni ma na ji da nawa assignment ɗin mana. Kina SS3 har sai an miki assignment, ke ba za ki iya ba? Allah ya baki haƙuri, ban gane ba ne shi yasa. Kuma na ga duk yau ban ga Yaya Yusuf ba. Dama shine nake tambaya in ban gane abu ba ko Yaya Kamal." Taɓa baki Mama Jummai ta yi, a ƙasan ranta tana jin ina ma Zainab ce ke da kyawun Hafsat. Amma tana so ta take wa Hafsat birki, kar shaƙuwa ta shiga tsakaninsu da Yusuf. Domin ko kaf a yaranta mata Hafsat ta fi su kyau. Me Yusuf yake da shi? Ba ta tunanin hakan ma ya kasance. Mahmud kawai take ganin zai iya auren cikin yaranta ta amince. Saboda kyawunsa da ɗaukakarsa, abin alfahari ne a ce 'yarta na aurensa. Gashi kuma yana da kuɗi. Sallamar Daddy ce ta katse wa Mama Jummai tunaninta. "Daddy, sannu da zuwa," Hafsat da Zee suka faɗa a tare. Fuska a sake ya amsa yana cewa, "Ku je ku yi alwala, lokacin sallah ya kusa." Da to suka amsa, suna masu tashi suka bar falon. Mama Jummai kuwa fuska babu yabo babu fallasa ta ce, "Sannu Alhaji, ka dawo ne?" "Eh," ya ce yana nufar ƙofar sashensa ba tare da ya damu da yanayinta ba. Tunda ta ga ya shigo babu leda a hannunsa, ya san ba zai samu sakin fuska a gunta ba. Washe gari yau ta kama Asabar weekend. Ƙememe Zee ta ƙi zuwa Islamiyya. Suka shiga kicin ita da mama suka haɗa abinciccika masu daɗi saboda dawowar Mahmud. Gurin ƙarfe 12 suka gama komai. Zee jikinta na kyarma ta haɗa komai guda biyu. Ita ta ɗauki guda, Hafsat ta ɗaukar mata ɗayan. Ta bi ta da shi part ɗin su Hajiya Hakima. Babu kowa a falon, sai ƙamshin girki da na air freshener ke tashi a cikin falon. Ƙofar falon Hajiya suka shiga. Tana zaune tana yankan farce. Fuska a sake ta amsa sallamar su tana kallon su da kaya. Gaishe ta suka yi. Kafin Zee ta ce, "Hajiya, Gashi a ba wa yaya in ya dawo. Kai masha Allah, an gode sosai Zainab. Dama abinci kala biyu na mishi, kin ga sai a ƙara mishi da wannan ɗin. Ki ce wa Jummai na ce na gode. Da to suka amsa suna masu fita. Yayin da ita kuma Hajiya ta ci gaba da yanke farcenta. Saboda ita a zatanta kawai mutunci ne ya saka suka aiko da girkin. Musamman tunda ta san ma halin Mahmud baya sakarwa kowane yaro fuska a gidan. Balle har ta hasaso manufar Zee da Mama Jummai. Zee suna zuwa sashen su, wanka ta wuce ta yi. Tukun ta ci kwalliya ta kece raini, tamkar za ta gidan biki. Ta feshe jikinta da body spray, perfume. Hafsat da Bilkisu da ke zaune kan bed suna ta binta da kallo. Hafsat a ranta tana ganin ƙarfin halin Zee da ke iƙirarin tana son Yaya Mahmud. "Nayi dai ko babu ƙarya?" Cewar Zee tana kallon Hafsat. Taɓa baki Hafsat ta yi haɗe da cewa, "Eh, kin yi." Wayar ta Zee ta jawo ta fara kashe selfie. Khadija ce da Khalifa yana zaune kan cinyarta suna cin abinci. Gaba ɗaya ta rasa me ke damunta. Daga jiya zuwa yau sai faɗuwa gabanta ke yi. Ki tashi tunda kun gama, ki je ki kai wa Hajiya wannan food flask ɗin. Ki ce a ba wa yayanku Mahmud. Cewar anti da ke zaune kan kujera tana kallo a TV. Me yasa nake jin tsoro da faɗuwar gaba in an ambaci sunan mutumin nan? Khadija ta tambayi kanta a cikin zuciyarta. Karɓan Khalifa anti ta yi, ita kuma Khadija ta wuce kicin ta wanke hannunta, ta ɗauki food flask ɗin ta nufi falon Hajiya Hakima da shi. Maryam da Ummi sai Salim ne kaɗai zaune a falon. Amsa sallamar Khadija suka yi. Ta ce, "Gashi in ji anti, a ba wa yayan Mahmud." Ummi ta ce, "To an gode. Hajiya na ciki, za a faɗa mata." Ita kuwa Ummi ta yi hakan ne saboda ta san in dai Hajiya ta gani za ta yi ta baƙaƙen maganganu, kuma kila ta ƙi karɓan abin da aka kawo. Maryam ta ce, "Anjima zan shigo, Khadija ki tura min Nobel ɗin please." Murmushi Khadija ta yi tukun ta ce, "To shikenan, sai kin zo ɗin." Kafin Maryam ta ce wani abu, Yaya Yusuf ya shigo falon. Sannu suka mishi, ya amsa yana kallon Khadija. Ya ce, "Je ki sashen su mama ki kira min Hafsat." Cikin fargaba Khadija ta ce, "To," tana mai fita. Sai dai tana jin tsoron zuwa saboda ita bata taɓa zuwa sashen ba. Ƙoƙarin nufar hanyar sashen take yi, ta ji ƙarar buɗe gate. Da sauri ta juya, ta hango motoci guda biyu suna yin fakin. Wani faɗuwar gaba ne ya ziyarce ta a lokacin. Jikinta a sanyaye ta nufi sashen su Zee. A hankali Khadija ta yi sallama ta shiga. A kuma daidai wannan lokacin ita kuma Zee ta fito tana ta zabga uban ƙamshi. Suna haɗa ido da Khadija ta haɗa rai tana jifanta da wani irin kallo. Ɗauke kanta Khadija ta yi. Yayin da Bilkisu da Hafsat da suke zaune a falon suka kalli Khadija. Tukun Hafsat ta ce, "La yaya Khadija, ke ce yau kika zo?" Murmushi Khadija ta saki haɗe da cewa, "Eh wallahi. Yaya Yusuf ne ya ce ki zo yanzu." Kafin Hafsat ta ce wani abu, Mama Jummai da ke shigowa cikin falon ta karɓe zancen da cewa, "Uwar me za ta yi idan ta je can ɗin?" Shiru duk suka yi. Yayin da Khadija kuma ta rusuna tana mai faɗin, "Ina wuni?" Ke ban son kinibibi da munafurci. Ki riƙe gaisuwarki, sannan kuma ki je ki ce masa bata nan. Ki je ki ce masa bata nan ɗin. Mama, dan Allah ki bari na je, wallahi assignment zai mun. Cewar Hafsat tana mai marairaicewa ta yi kalar tausayi. Tsaki Zee ta ja tana mai zama kan kujera. Tukun ta dubi Khadija cikin raini tana faɗin, "Ke ai sai ki wuce ki je ki sanarwa wanda ya aiko ki ko?" Banza Khadija ta mata ba tare da ta nuna ta san da ita take maganar ba. A kule Mama Jummai ta ce, "Maza ki je, da ya gama miki ki dawo. Kin ji ko baki ji ba?" "Eh, na ji mama," cewar Hafsat tana tashi tsaye. Ta kalli Khadija ta ce, "Tukun mu je to." Ba tare da ta ce komai ba ta bi ta suka fice. Yayin da Zee kuma ta raka su da harara tana taɓa baki. Mama Jummai ta ce, "Masha Allah, tawan kin yi kyau.
Ki bari sai gurin ƙarfe 2:30 PM sai ki je ciki ki masa sannu da zuwa. Kin ga a lokacin ya ci abinci ya huta ko? Zee na murmushi ta ce to. Yayin da Bilkisu 'yar kimanin shekara 13 da take zaune tana ta kallon su ta ce in dai yaya ne ga ki gashi nan wallahi. A cikin ranta take faɗa. A hankali ya saka hannunsa ya buɗe ƙofar motar. Sandala sandalan ƙafafuwansa ya fara fitowa da su, kafin daga bisani kuma ya fito gaba ɗayansa. Masha Allah, tsaye yayi yana ƙarewa harabar gidan kallo. Tukun ya zuƙi iska ya fesar haɗe da tsotsar lips ɗin shi na ƙasa. Sanye yake cikin suit dark blue, takalmi sau ciki da suke sanye a ƙafarsa suma dark blue, yayin da sumar kansa zuwa sajen da ke zagaye da fuskarsa suka kwanta suka yi luf-luf saboda gyaran da suka samu. Ga wani irin ƙamshi na musamman da jikinsa ke fitarwa, yayin da fuskarsa kuma take a haɗe babu fara'a. Agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya duba, tukun ya taɓa baki yana kallon Kamal da shine yayo driving motar. Cikin kalmammiyar muryarsa ya ce, "Bro, time fa ya ja ko?" "Eh yaya, kusan fa 12:48 yanzu," Kamal ya faɗa yana kallon sa. "Ok, mu je ciki to." Boot Isa direba ya buɗe ya fito da duk wasu trolleys nasa yana bin bayan su da su zuwa babban falon gidan. Cikin takunsa na wanda ya amsa sunansa namiji yake tafiya, Kamal na bin sa a baya. Can ƙasan maƙoshi yayi sallama kamar wanda baya son yin magana. Gaba ɗaya Hajiya Hakima da yaranta suna a falon. Cikin farin ciki ta tashi tsaye haɗe da cewa, "Sannunku da zuwa." Sakin fuska Mahmud yayi yana mai nufar Hajiya yayi hugging ɗinta. Murmushi tayi haɗe da shafa kansa, yayin da Salim da Yusuf suka fara mishi sannu da zuwa. Kamal kuwa shi da Isa suka wuce sashen Mahmud don su kai masa kayansa. Zama yayi akan kujera fuska a sake sabo da ya ga mahaifiyarsa cikin farin ciki, yayin da Ummi da Maryam da suke zaune a nutse suka mishi sannu da zuwa haɗe da gaisawa da shi. Kafin ya amsa, Khadija da Hafsat suka shigo falon. Wani irin bugawa ƙirjin Khadija yayi saboda ƙamshin turaren da ya daki hancinta. Wani irin girma ta ji falon ya mata. Gaba ɗaya jikinta a sanyaye yake. Ta saka kallon direction ɗin da mutanen falon suke zaune. Ƙoƙarin bin hanyar da zata sada ta da sashen su take yi. Hafsat ta yi saurin riƙo ta. Murya can ƙasa ta ce, "Mu je mu gaida yaya please. Kar Hajiya ta ga baki yi daidai ba." Gabanta ta ji ya kuma faɗuwa ba tare da ta ce komai ba. A cikin rashin sa'a ta ɗago kanta don ta kalli mutanen da ke cikin falon. Idanunta suka hasko mata Yaya Mahmud yana amsa gaisuwar da su Maryam da Ummi ke masa. Natsuwa ta jawo ta sa wa ranta. Tukun a hankali suka zauna akan kafet ɗin. Sannan Hafsat ta ce, "Yaya, sannu da dawowa. Ya hanya?" Sai a sannan ya juyo ya gansu zaune kan kafet su biyu. "Lafiya lau, alhamdulillah," ya faɗa a taƙaice. "Ina wuni? Ya hanya?" Siririyar muryarta ta daki dodon kunnensa ba tare da ya san ko wacece ba, kuma bai kalle ta ba, ya ce, "Lafiya," a taƙaice yana kallon Hajiya. Tukun ya ce, "Bara na je na watsa ruwa na yi sallar azahar." Hajiya ta ce, "To shikenan. Na san Alhaji da daɗin ku su ma yanzu sun dawo." Bai ce komai ba yayin da har lokacin idanunsa suka lumshe. A hankali Khadija ta tashi ta yi tafiyarta. Hafsat ta saci kallon Yaya Yusuf suka haɗa ido. Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi, yayin da shi kuma a hankali ya ce, "Zo nan mu ga assignment ɗin da aka dame ni ba a gane ba." Bata ce komai ba ta tashi ta nufi kusa da shi. Book ɗin ta ɗauka a hannunta. Yayin da Yaya Mahmud kuma ya tashi ya nufi hanyar sashen mazan gidan. A hankali yake takowa zuwa cikin falon. Sanye yake da farar jallabiya a jikinsa. Masha Allah. Kallo ɗaya zaka masa ka san hutu da jin daɗi haɗe da kwanciyar hankali sun ratsa jikinsa. Hajiya ce kawai zaune. Fuska a sake ta ce, "Abincin zaka ci ko?" Yayin da shi kuma ya ce, "Eh mama, ki yi zamanki Hajiya, zan zuba komai da kaina. Ina yaran gidan nan suke?" Hajiya ta ce, "Duk suna ciki."
Bai ce komai ba, ya wuce dining area. Kujeru ya ja ya zauna yana duba komai, har idanunsa suka sauka akan food plates ɗin da Khadija ta kawo ɗazu. A hankali ya buɗe yana mai lumshe ido saboda ƙamshin girkin da ya daki hancinsa. Dambun shinkafa ne.